أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلائق وأحكم وشرع الشرائع وحرم وقسم الميراث بنفسه وهو أعدل من قسم. أحمده سبحانه وتعالى الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الغني الأكرم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلى الناس من عرب وعجم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأنجم ومن تمسك بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إن من محاسن شريعة الله تعالى مراعاة العدل في كل الأحوال، وتحريم الظلم في الدماء والحقوق والأموال. والعدل إيتاء كل ذي حق حقه، وتنزيل كل ذي منزلة منزلته. ومن هذه الحقوق الميراث الذي يكون بعد موت القريب، وهو من وصية الله لعباده، كما قال تعالى في محكم كتابه: وصية من الله والله عليم حكيم. بل هو فريضة من فرائض الله سبحانه وتعالى، كما قال جل في علاه: فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. فالميراث فريضة الله الذي قد أحاط بكل شيء علما، وأحكم ما شرعه، وقدر ما قدره على أحسن تقدير بتفصيل دقيق وبيان بليغ، حسما للنزاع والقطيعة والبغضاء بين الأقرباء، وضمانا لوصول الحق وافيا للضعفاء. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya kasance shi ne mahalicci alkhala'iq, ya daidaita su kuma Allah ya halicce duk halitta kuma ya daidaita su da shari'a. Ya shar'anta shari'o'insa, wato ya ajiye muna dokokinsa, ya halalta abin da ya kasance halali ne, kuma ya haramta abin da ya kasance haram. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne Ubangijin da qassamal miras bi nafsihi. Allah da karan kansa ya raba gado, shi da kanshi Allah ya shar'anta raba gado, Allah kuma ya raba yadda ake yi. Wa huwa a'dalu man qasama, kuma duk mai rabo, duk mai raba abu, Allah shine mafi adalci a tsakankani su duka baki ɗaya. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya karanta mu da alƙalam, ya karanta da mutum abin da mutum bai sani ba. Muna shaida kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da wato cikakken wadata. Ba Ubangiji ne ya dace da bauta face Allah subhanahu wa ta'ala. Mun shaida annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne zuwa ga mutane duka baki ɗaya. Ana aiko da manzanni zuwa ga birninsu ko kuwa kauyukansu ko kuwa a wajen kabila. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Bu'istu ila nasi kafa." Allah ya aiko ni zuwa ga magarin jama'a duka baki ɗaya, aljannu da mutane, Allah ya aiko annabi zuwa gare su duka. Min arabin wa ajamin, daga balarabe da ajami ko wanda ba balarabe ba. Tsira da aminci Allah su tabbata kan annabi Muhammad da alayensa da sahabansa da waɗanda suka riƙa waɗannan tafarkinsu har zuwa ran tashin kiyama. Bayan haka, Ina yi ma kaina wasilci da jin tsoron Allah, da ku majiyanmu kuma mu duka mu ji tsoron Allah. Allah ko da yaushe yana gaya muna cikin Qur'an, ya mutane mazuwan imani, ku ji tsoron Allah daidai yadda ya kamata ji tsoronsa, kan mu yadda mu mutu face muna musulmai. Jama'a musulmai, yana cikin kyakkyawan tsari na musulunci shine a kula da adalci sakankaninmu. Cikin kowane halin da muke, mu yi ma juna mai adalci da gaskiya. Kuma musulunci ya haramta zalunci a cikin jininmu, a cikin hakokinmu, kuma a cikin dukiyanmu. Musulunci ya haramta wani zalunce wani kan arzikin da Allah ya tabbata mai. Kuma me ake ce adalci? Shine i'ta'u kulli zi haqqin haqqahu, kowane mai hakki a bashi daidai hakkin da ya kamace shi yanda ya kamata. Wa tanzilu kulli zi manzilatin manzilatahu, kowane ne yake da wandan matsayi kuma ka aje shi a girmama shi kan daidai matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. A aje kowa matsayinsa yanda ya kamace shi. Allah ya tabbata mu da alkhairi. Kuma ina cikin wannan hakokin da za mu yi magana a kai yau shine alhukuk, wannan almiras, hakoki na gado. Shine in baka san gado ba, yakunu ba'da mautil qarib, gado na kasance bayan mutuwan makusanci, danginka makusanci, in ma uba ne ko uba ne ko yaya ne ko menene, gado yana tabbata bayan mutuwan mai shi. Amma duk dukiyan da mutum ke da shi, in dai mai dukiyan na da rai, to bai yiwa a kira wannan dukiyan nan gado. A'a, bai zama gado ba, kai ke da mallakan abinka. Amma ran da za ka mutu ka bar duniya, to duk abin da ka mallake za a sa mai sabon suna, shine gado. Wadansu kuma za su mallake wannan arzikin nan, kai baka da wani iko kai. Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dainin, bayan wani wasilicin da ka bayar ko kuwa bashin da ke kanka za a biya maka cikin wannan arzikin nan. Banda wannan, baka da wani control kan wannan dukiyan nan. Kuma wurin wasilci kuma, musulunci bai ba da hanya ka ba da wasilci fiya ga one third. In ka kasa shi uku, ka cire guda cikin uku na ka ba da wasilci. In ya wuce haka, musulunci ya abrogate wannan, bai yarda. Saboda me? Ana son ka bar ma magada kuma a dukiya. Allah ya tabbata maka alkhairi. Allah subhanahu wataala ke gaya muna wasiyatan min Allah, ko wannan wasilci ne ga Allah subhanahu wataala. Raba gado wasilci ne Allah subhanahu wataala ya ba da, will ne na Allah ya ba mu cewa mai a raba gado. Shi Allah ya ce wallahu alimun, Allah shine masani, halimun, kuma Allah mai yawan hankuri ne. Ya ce bal huwa faridatun min fara'idillah, a raba gado farilla ne a cikin farilloli Allah. Man Allah subhanahu wataala ya gaya mana faridatan min Allah, hukunci ne da Allah ya wajabta, farilla ne ga Allah subhanahu wataala. Inna Allah, ku sani cewa Allah kana aliman, Allah ya kasance masani, hakiman, kuma Allah mai hikima ne, kuma shi ke tsara abu ya daidaita shi. Kun gan yanda yake yabon kanshi bayan yayi magana game da gado. Shine masani kuma shi ke tsara abu ya daidaita shi yanda ya kamata. Gado farilla na Allah ne, Allah kuma ya shara'anta muna ya daidaita shi yanda ya kamata mu yi mai mu sada hakkoki da ke tsakaninmu. Hasman, ya yi wannan ne saboda ya tare, ya kiyaye minal qati'a, daga raba zumunci, wal baghdai, kuma kiyayyan juna, bainal akribai, tsakanin makusanta, tsakanin dangi. Ya kawo a raba gado saboda za a kiyaye wa ire-ire waɗannan duka baki ɗaya. Wa damanan, kuma ina garanti liwusulil haqqi wafiyan liddu'afa'i, saboda akai hakki cikakke zuwa ga cikin dangi waɗanda suka kasance raunannu ne, ba su da komai, su kuma hakkin su ya kai gare su da wuri ba da jinkiri ba. Allah ya tabbata mu da alkhairi. Ta'ammalu kaifa ibtada rabbuna tabaraka wa ta'ala. Ku duba da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta raba gado, yayi fara ya gaya bi kaulihi ta'ala, yusikumullahu fi auladikum, Allah na ba ku wasilci cikin yayanku.
In Allah ya baka arziki, kana da yaya, Allah ya san tabbas ba za ka dawwama ba. Wata rana ka bar duniya, za ka bar iyalai bayanka. Sai Allah ya ce to haka ba haka za a bar shi haka nan talantas ba. Sai Allah ya ce to kai mai arziki da kudinka duka, ni Allah subhanahu wataala ina baka wasilci, ina baka wasilci. Allah ya rubuta maka will game da yayanka, ka ba su gado tankan me a bar musu dukiya bayanka, wayanda za su yi rayuwa su kuma su samu rayuwa madaidaici bayanka. Lizzakari ya sara ma namiji mislu hazzil unsayaini, kamar rabo mata biyu, rabo mace biyu za ba namiji. Tankan in namiji ya doki biyu, mace ta doki guda. Me yasa Allah ya wannan? Allah ya ce innahu kana aliman, Allah shine masani, hakiman kuma shi ke da hikma wurin tsarin dokansa. Wani ya tambayi kanshi ta ya zai haka wannan hukuncin nan da hikman nan. Allah ya ce ya san wannan, kuma saboda shi ya hore mu ga mazanmu da matanmu mu bi dokar shi Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya tsara muna. In kin kasance na mace kika ce a'a, dokan Allah bai yi miki ba, sai a raba ke da su daidai yanda ya kamata, kamar yan bude ido da yan awaye masu sani suka ce, to wallahi in kin ci wannan kin gamu da Allah ran tashin kiyama kuma kin biya kawo shi. Allah ya tabbata mu da alkhairi. Karshe Allah ya ce cikin ayan nan, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Bayan wanga ce faridatan min Allah. Yayanku da ubanninku ku ba ku da masaniya a cikinsu wa ya fi kusa amfananku, wa ya fi a cikinsu ba za ka yi ka sani ba. Amfani da mutum, mutum ya zama maka mutum mai alkhairi, Allah kare sai ta wani bangare zai fito. Ina fito bangare uba, ina fitowa ta bangaren uba, ina fitowa ta bangaren yaya kuma. At the same time kuma Allah na ka fitinanka da yayanka, kai kuma Allah ya fitine ka da me? Da iyayenka. Ka maka damuwa. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya ce mutum kai hankuri, kaka tsare iyaka na Allah subhanahu wataala. Har wa yau kan gado Allah ke cewa tilka hududullah, wa'an iyakokin Allah ne. Wa man yuti illaha wa rasulahu, iyakokin Allah game da raba gado, Allah ya ce wanda yayi ma Allah biyayya, yayi ma manzon Allah biyayya, Allah ya saka aljanna. Ganga kai da zaka zama head of the family, an mutu family an zo an zauna an gama makoki an kare, yanzu an doki shugabanci an baka. First thing ya kamata ka yi, to yanzu a tattara arziki dan uwanmu kaza, a raba gado nan a ba waɗanda suka dace da shi with immediate effect, kara delay. Shi ya ce Allah wanga iyakokin Allah ne, kuma wanda ya bi Allah kan iyakokin da manzon Allah da ya kawo iyakokin nan, Allah ya ce yudkhiluhu jannatin, Allah ya baka aljannoni, aljanna da dama, tajri min tahtiha al-anhar, idanun ruwa na guduwa cikin wannan aljanna, kuma khalidina fiha, Allah kuma zai dawwama da kai. A cikin batun raba gado ina ya sa mutum aljanna, ka dawwama kuma cikin aljanna. Saboda me? Saboda kai ka tashi a matsayinka shugaba, ka ce hey, wane babu duniya ya bar arziki, ga waɗanda kuma ya kamata su ci wannan arziki na, a raba gado na a baku, kara delay. Shi ce wa zalikal fawzul azim, samun aljanna kuma rabo ne babba. Kuma wa man ya'sillah, duk wanda zai saba ma Allah game da me? Har waya game da raba gado, ya shiga hannunka, shi ka zauna kai ya kare talantas, ana zaune ana kallon ka. Waɗanda za su ci gado nan ba su da komai. Mai yiwa ne kai Allah ya yi maka dan arziki kadan, kana da inda kake samu, she ka zauna kai with authority. Yanzu kana dokan arziki na kana jujjuyawa, ka sa mai suna property family, family property, shi ana mention family property kenan, amma kai ke manage. Amma alhali kuma aka raba, akwai waɗansu cikin kuma za su wadata fiya ga halin da suke cikin nan. Shi ka danna kai ka sa mai title family property, ina amayo kudi kana sa bank, sai dai wani ya zo critical Kusan a je a nema mai shi fi sabilillahi. Wani ya ce, "Ah, ba arzikin gidan nan ne, mai shi ke wahala kana kaza kaza kaza." Sha ce a kaza yanzu ga sha tuna, yanzu a je a cire dan kadan a tallafa mai shi. Alhali mai shi na kuma yana da gado cikin gidan nan. Maimako a ajiye yanzu za ku tallafa mai, why not za ku raba ku ba mai shi abin shi, shi kuma ya tallafa ma kanshi. Domin na san ba yanda za a yi ka bani ko ni in ba kaina, wanci ya fi mini? Tabbas ni in ba kaina shi ya fi mini fiya ga kai in zauna ina jira lokacin za ka bani. Kuma kai ne za ka ba, ina tsoro man approaching ka saboda me? Na provoke ka, ka hana ni, ka jinkirta ni zuwa wani lokaci kaza, ka fai can abin da za ka gaya maka, je ka zo, a kwanta da hankalinka mana. To abin da za ka gaya maka. Amma in dai naka ne kai da wani kun yi haka nan, abin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gado nan a raba shi da sauri, a raba shi da sauri, kar a jinkirta, ba jan ido ba, ba kwadai ba, ba komai ba ne. Faridatan minallahi, farilla ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aka yi mutuwa, family head, ka tashi ka saya wanda suka cancanci a ci gado na, ka raba gado na, ka ba kowa ya je more da arziki Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wanda ya nemi ya yi gajiyan nan, shi kuma iyakan morewan shi kenan. Morewan shi na biyu shine lokacin da yake mallaka wannan dukiyar nan, ayyukan kirkin da yi da wannan arziki, ayyukan kirki ana nema ina taimaka mutane, kuma ba abin da Allah ke so cikin arziki ka fiya ga ka taimaki mutane da shi. Ba abin da Allah ke so cikin kuɗin ka fiya ga wannan. Kuma hatta bayan hakkin Allah da ya kasance shine zakka da Allah ya ba da umurni ka ba da wannan, bayan shi ya koma ya ba da umurni, wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisa'ili wal mahrumi, wanda suka kasance cikin arzikinsu akwai hakki sananne ga wanda ke zuwa cewa ba ni, da wanda ya hana shi, hana kanshi, wato da wanda ya hana kanshi zuwa cewa ba ni. Akwai mutane a cikinmu, wallahi an masu, an damu, ana jin yunwa, amma wallahi ya tashi ya ce wani yau ina mai nauyi, sai wuri ya yi wuri. Allah ya ba su duka arziki. To irin wanga ka samu wallahi ga gado gare shi, amma head of family ya zauna kai ina jira yaushe. To wannan jinkirtawa Allah ke cewa man ya'sillaha, wanda zai zo ya saba ma Allah wa rasulahu, da manzon Allah, wa yata'adda hududahu, kuma sai ka getare iyaka kan iyakacin Allah. Allah ya ce in suka mutu ya ba da wasilci a raba gadon nan, sai kai ka zauna ka getare wannan iyaka zauna. Shekara nawa magadan nan sun mutu, wato jikoki ko su kuma ya kai kansu sun mutu, har ya zo ya kai kan taɓa kunne, ana ta jujjuyawa da suna mai family property. Sai ka iske dan kadan, ko kuwa mu ce managers suke enjoy wannan arzikin nan. Kun da ake manage muku, ku yanzu za ku yi ta yin wani dabara dai a zo ana neman kadan kadan. A ba kowa hakkinsa, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, kar a jinkirta wurin raba gado. Allah ya tabbata mu da alkhairi. Kuma jinkirtawa ko ka zauna kai, kai ke manage, kana amfani da shi, sunnan suna zaune nan ga ba su da amfani da shi. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, ina karkashi abin da Allah ke ce, innal lazina, waɗanda suka kasance, yakuluna amwalal yatama zulman, suna cin kuɗin marayu kan zalunci. An ce maka maraya in ya kai shekara 18, maraici ya kare ko? Amma wallahi in dai gado wani na hannunka, ko mai shi ya kai shekara 100, in kana nan kana tallafa ma kanka, baka ba mai shi gado ba, kana cin kuɗin maraya. Allah kiyaye muna da kiyayewansa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayat wa dhikril hakim. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. الحمد لله وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقواه. أيها المسلمون، إن الله قسم المواريث، Allah ya raba gado, wa a'ta kulla zi haqqin haqqahu, ya ba kowane mai hakki daidai hakkinsa da ya kamace shi da shi. Shi ya ce, lirrijali nasibun, mazaje suna da nasu rabo, Mimma tarakal walidani, a cikin abin da iyayensu biyu suka bari, wal akrabuna, ko kuwa dangi makusanta. Kana ka ci gado danginka makusanta, ba lalle shi ya haife ka ba, saboda muka shiga cikin hukuncin gado, in banda wanda suka zama wato yaya direct, muna da wanda suke cin gado bil usba. Usban na kuma dangantaka kuma ina shigowa ciki. Kusan kusa in ce misalin al'usba, mutum ne ya bari, ya mutu ya bar diya mace guda. Yanzu ya za a raba gadon nan? Za a raba shi rabi ne a doki a bata. In dai matan nan na nan, su kuma a ba su nasu kashe na takwas. In dai cikin dan uwan uban nan na wurin nan kuma, shi kuma ya ci gadon nan cikin ta'asiban. Amma in dai namiji na cikin su, to samun namiji cikin magadan nan an share shi, kanin uban nan an share shi ciki. Kuma samun namiji kuma ya bar wadansu kuma rabonsu ya zo kasa. Rashin samun shi kuma ya bar wadansu kuma su shigo cikin gado, wadansu kuma rabonsu ya te bisa. Kuma haka nan ne kuma in ka mutu babu da, haka nan kuma zai bari matanka rabonsu ya je sama. Amma in kana da yaya, su kuma rabonsu zai zo kasa. Wannan duka yana cikin mai hukumce-hukumce tsari yanda Allah subhanahu wataala ya karanta da manzonsa ya raba ma al'umman nan gado. Saboda me? Saboda kar wata rana a samu bakin kiyayya tsakanin dangi akan gado. Shi a fito yanzu ana ta sine-sine, amma ba iya ji. Kullum gida akwai hunu-hunu, kowa ya yi fushi, zuciyan kowa ya yi zafi, ba ya yi magana da head of the family, ba ya yi mai magana, kuma gashi na ya zauna kai. Saboda shi ire-iren wannan aka ina tafiya sakankanin mutane da dama wajaje, har ya karshe karshe an kai juna kotu, aka raba shi kan tsarin da Allah subhanahu wataala bai yarda da shi ba. Wannan kuma mu yi hatara mu kiyaye da wannan. Kuma yawanci rashin adalci mu ke kawo muna wannan. Amma alhamdulillah, yanzu ana take-take yadda za a yi a samu wannan, yadda za a gaya ma hukuma a passing shi daga law. In dai wani abu ya kasance daure aure na musulmai, ko kuwa rabon aure na musulmai, ko kuwa raba gado, za a ce ma hukuma ne yanzu ka aje shi strictly kan yanda musulunci, shari'ar musulunci, ko za ka yanka, ka yanka shi kan haka ne yanda aka aje. Ana cikin neman wannan, kuma aka pass wannan, ya zama law kenan, haka zai faru. Ba yanda za ka je ka zagaya ka ce a kai ba ka a doki a baka dole saboda me, ko kuwa hakkinka inda Allah ya tsara maka kai baka yarda wannan. In ka je wurin hukuma, shi ya baka mafi da wannan. Kai wannan jan ido, ka tuna shekara nawa za ka rayu cikin wannan, kuma hisabi nawa kake jawo ma kanka ranar tashin kiyama. Saboda shi ya kamata gurinmu, ya kamata mu yi hankali. Yawan kwadai ya kawo maka hallaka ranar tashin kiyama. Allah ka kiyaye mu da kiyayewansa. Alhali mu duka mun sani arziki da dukiyoyin da muke tarawa, ba abin da muke da shi face abin da muka sai tufafi da shi muka sa, ko kuwa wanda muka ci ya shiga cikin cikinmu muka je muka sake shi. Bayan wannan, sauran duka kana tarawa ne, morewa ne, amma karshe ka san masu shi. Domin in mutuwa zai zo, ya'tika bagta, bai sallaman ka cewa to yanzu abin da kake so ka yin nan ka aikata wa, saboda shi za a zo maka. A'a, kana zaune kana dokan next plan, 20 years plan, Allah zai zo ya karbe ka yau, shikenan, talantas kate. Mai zai faru yanzu? Wadansu kuma za a zo, sunan su magada, ya zo su karbe. Abin ban mamaki, wanda ma ka kishi cikin dangi ma ba ruwanka da shi, ba ka so an zo a ce eh, wane kuma na da rabo, saboda kusantan da yake da kai nan, ina da rabo. Mai yiwa ne ba ku magana ma. Saboda shi inda sha'anin gado Allah ya bar shi mu zallan zallan mu, mu wasa kwakwalwarmu yadda za mu yi, wallahi da za mu samu cikas, da za mu samu zalunci, da za mu samu mai karfi ko kuwa the winner takes all, ya zo ya kwashe duka ya zauna kai da suna mai yadda muke gani yau, family property. Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa. Shi ce a hirmanul warasa, a hana magada gado ko kuwa waɗansu a cikinsu, wa adam tamkinihim min haqqihim, kuma a kasa ba su hakkinsu a wannan lokaci, awi ta'khiri, ko kuwa a jinkirta ba da wannan, fi adai haqqihim, ba da hakkokin da Allah subhanahu wataala ya ce musu. Wannan haramu ne mutum yayi wannan.
Kuma ya haramta ka kawo wani hila, dabara, at-tahayul an me alaihim lidafihim ila tanazuli an nasibihim min al-miras aw shay'in minhu, wa huwa hadha yahdusu lil da'afa min al-warasa. A samu wani ka zo kana wani lobby lokacin raba gado, yanzu planning ka ne waɗanda suka kasance raunannu a cikin family, alhali kun gan kamar rabonsu kuma ina da yawa, sai a zo a bi wani mataki yanda za a yi su a yi musu yanda za su wani hakokinsu su sauka kai kan hakkin nan. Saboda me? Sha kawo musu misali, ai kamin a raba ma, ai a problem da ya same ka nan ma, ai cikin gadon aka cire, ai lokaci kaza ma kaza ya faru ma, ai ya ma da muke biyan secondary school, ai ciki nawa aka cire, ciki nawa da aka cire. Waye ce kai ka rika kana cire mai? Waye sa ka wannan? Ka bashi. So shi irin wannan sha zo a dibiya maka dole, sha zo a raunana ka, baka da say anymore, domin ka tabbata kamar an yi maka wannan. Shi me zai faru? Sha zo a calculate wannan kakaka. So don haka nan ai ya kamata ka duba ta wanga bangare ma ka aje, saboda wannan ai an yi maka wannan, so da shi ka yarda da wannan dai da aka baka dai dai haka aka za a yi ta raba gado da daidai dai kawai ya kare. Wannan haramu ne. Allah ya ce nasiban mafrudan, nasiban mafrudan, rabo ne da Allah ya farita a ba masu shi, kowa ya sai kan daidai haƙi. Ka samu wani yana da influence, wanda bai da influence guys, shi na ma yana da rabo fiya, yana da rabo mai yawa fiya ga wanda ke influence ma, amma sha duk wannan influence shi zai gwada inda ya kamata shi a bashi, raunannu kuma su ba san wannan connection ba, sha zo a rage musu rabo. Wallahi Allah ya yi magana, kuma in ka mutu da wannan hakkin ka je kiyama, ka aza ka kawo ranar tashin kiyama. Allah ya kiyaye mu da zalunci. Akwai mistake, alkhata fi kismatil miras. Akwai mistake da muke yawanci muna yi, anna ba'd al-awsiya yatasarrafuna fi tarika wa yukassimunaha bil ittifaqi wa taradi bainahum duna hasrin wafin litarika. Akwai waɗansu wanda suke jibinta al'amari magada cikin gado guda gudan nan, suna kan zauna sakankanin su, akwai part of it me shi zai ba kan shi end of service benefit cikin gado fa, domin ya manage waje wannan gado na for how many years, mu ce kusan 50 60 years ina nan ajiye haka nan, amma sunan shi leader. To sun da suka arrange kansu ta wani bangare, sai su duba cikin wani yankin gado su cire su ba kansu as bonus, saboda me? Sun dade suna aiki cikin gado nan, suna tafiya suna zuwa, don haka nan su kuma a ba su wannan gadon nan. Wannan is one of the big mistake mutum zai aikatawa. Kaga tun ranar da mutum ya mutu ya bar gado, abu biyu ya kamata a cire ciki da ya fi karfin yan gado ma karan kansu. Farko shine in ana bin shi bashi, a cire wannan bashin nan cikin arzikin shi na a bayar. Na biyu, a cire wasilicin da ya yi. Ya zana will, yana da dan dan uwan shi sa tare da shi cikin gidan, watakila shi dan dan uwan nan ma ya taimake shi aiki suka yi arziki, amma kunna kuna kanana. Ya rubuta will, in ba ni nan, wane kaza dan wane ne, shi bai cin gado na, amma ga iyakacin abu kaza ni wuri kaza, don Allah in ba ni duniya a doke a bashi, shi kuma a ce mai ayi ko da wannan, to sauran nan ku naku ne za ku raba. Min ba'di wasiyatin, bayan an yi wasilci, tusuna biha aw dainin, ko kuwa bashi. Abin da ya farke nan. Kuma shi dan uwan nakan nan ba ka iya ka wuce one third of the property ka bashi. In ka wuce haka na aka auna aka raba shi kasa uku, wanda aka ba shi kare ya kai half, to an sake ba aiki da wannan willin nan. Saboda me? Haka wani sahabi ya tambaya nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina da diya mace guda tal, ina da arziki da yawa. Ita mai annabi da ina so ya doki arzikin shi ba Allah sadaka duka. Ya ce a duka ya yawa. Shi ya ce rabi fa? Ce a rabi, a rabi ya yawa. Shi ya ce mace to a sulus, one third kenan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a one third ne yana da kyau, amma har wayo ya yawa. Shi ce mai da ku bar mutanen wato iyalanku wanda suke gadanku, ku bar su su wadata da arzikinsu.
Ya fi muku alkhairi ku bar su ba yin su suna bi mutane, ba ni, ba ni, ba ni. Da ku musu haka nan su wadata da wannan, kowa ya samu mai hakkinsa, Allah ya biya masa. Don haka jama'a masu girma, masu hankali, masu girma, masu albarka, saboda Allah, wannan wurin gado na ya kamata mutane a sa hankali ciki. Ina cin muna tuwo a kwarya, ina ci man waɗansu mutane da yawa tuwo a kwarya, amma ba su iya su yi magana. They are dying in silence. Domin ana jin nauyin fuska mai gida a yi mai magana, alhali ya kamata kuma a yi wannan. So shi kar a kawo jinkiri, kar a kawo komi, inda aka investigate yanda aka wanda ya saura a tattara a raba magada wanda suka da su kuma me su more da shi a cikin rayuwarsu iyaka wanda ya saura musu. Allah dai ya tabbata mu da alkhairi. Inda muka faɗi daidai, Allah ya sa cikin ladanmu. Inda muka yi kuskure, ya Allah mu roke ka, Allah ka yafe muna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dacewa muke so a cikin rayuwarmu na duniyan ga. Kuma abin da zai kawo mutum cikas cikin rayuwarsa ranar tashin kiyama shine hakkin mutum kanka ka je da shi ranar tashin kiyama, shi zai tare ma mutum hanya. Aikinka, kirkinka duka, farillolinka duka ba zai fishe ka kan hakkin mutum ba. So shi abin da ya sa mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce mana, idan kai da wani kuna da wani abu cikin duniyan ga, in dai har wa yau rayuwa ya ba ku dama ku settle wannan, Annabi ya ce ku settle, kar ku kawo wannan case nan kiyama, kar ku yarda. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sani abin da ke wajen nan fiya ga yanda mu muke. Allah ya tabbata mu da alkhairi. Allah ka iya mana abin da ba mu iyawa. Karshen magana, mun shiga watan Rajab. Watan Rajab yana cikin ashhurul hurum. Ashhurul hurum shine wata fudu masu alfarma da Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Qur'ani mai girma: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu samawati wal arda minha arba'atun hurumun." Akwai guda fudu. Wai lissafin wata a wajen Allah tun lokacin da Allah ya halicce sama, wai wata 12 ne a shekara. Amma akwai fudu cikin masu alfarma ne. "Fala tazlimu fihinna anfusakum", kada ku zalunta kanku cikin wannan watannin nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da zai ba su wannan watanni, shi ya ce salasun mutatabi'a mutawaliyatun. Akwai uku suna bibiyan juna, shine Zulqa'da, Zulhijja da Muharram. Watan Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, ukun ga suna manne, suna cikin ashhurul hurum. Sa'annan wa Rajab. Rajab kuma shi ya ce baina Jumada wa Sha'ban, ina tsakanin watan Jumada al-akhira da watan Sha'ban, shine watan da muke yin ga. Ina cikin watannin da Allah ya girmama su ƙwarai da gaske. Amma na biyu shine ba keɓanta Rajab da wani irin wani ibadan da ya dace da shi kadai fiye ga sauran watannin nan. Amma aiki na alkhairi cikin ina da dimbin lada, ina da yawa. Saboda shi in ka ce azumi za ka yi, a'a, sadakoki za ka ta bayar, yawan hailala, yawan istighfari, duka ƙofa na buɗe maka. Amma cewa kaman wanga wata ai azumi ake yin ciki, kamar yadda da aka sa mai azumin tsofaffi, a kama azumin wata 3 jere, wannan ba sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. In ka san kana yi saboda Allah, ka daina. Iyakanka ka yi dai kaɗan ciki. Watan Sha'ban kuma ka yi da yawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ina azumi watan Sha'ban har kusan su ce kamar watakila ya yi duka ma. Wani lokaci kuma ina relax, sunna ne. Wani lokaci in ka shiga Sha'ban farkon 13, 5 na, ka yi azumi da yawa cikin, in ka getare wancan na shi ka relax, ka nema kanka energy ya kai watan azumi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, ya ce: "La tastaqbilu shahr Ramadana", kada ku tarbo watan Ramadana, "bi saumi yawmin", da azumi ɗaya, kwana ɗaya, "aw yawmaini", ko kuwa 2 days. "Illa rajulan", sai dai mutum, "kana yasumu sauman", ina da al'ada mai yana wani azumi sin da yake yi, ya zo ya dace gobe Ramadana ya faɗi kan yau, "falyasumhu", kai wannan azumi. Allah ya tabbata mu da alkhairi, Allah ya iya mana abin da ba mu iyawa, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Kasan mu Ghana, Allah ya sa ma kasan albarka. Allah ya kiyaye muna duk abin da zai kawo muna tashin hankali. Wanga sarauta sabon da ya zauna muna, Allah ya sa ya zama muna alkhairi. Allah ya sa ya zama muna alkhairi. Allah ya ba su hikima duban kasan nan, Allah ya ba su hikima wannan yanda za a yi mu zauna zaman lafiya, Allah ya tabbata su kan wannan alkhairi. Mu kuma wanda ya zama hakkin mu kuma Allah ka iya mana, mu kuma mu iya mu biya wannan Hakkinmu kuma a iya a isa muna insha Allah. A cikin mu wanda ake bin su bashi, Allah ka biya musu bashi. Wanda ba bin su bashi kuma, Allah ka kiyaye kowa da bashi. Masu sana'a, Allah ya sa musu albarka cikin sana'ansu. Wanda ba su da sana'a kuma, Allah ka ba su sana'a mai albarka. Allah ka kiyaye kowa wurin sana'ansa. Wanda suka yi hasara kuma, Allah ka musanya musu mai albarka. Allah ka kiyaye mu da hasara, hasara dangin bashi, Allah ka kiyaye mu da bashi. Cikin yan uwayen mu sun nemi addu'a, muna roƙa Allah, Allah ya biya bukatunsu. Wai samaruna ne suna sayar da ataya, wai musu addu'a, Allah ya sa musu albarka cikin sana'ansu. Mai sana'a duka aka yi ma wani addu'a, kai ma ka amsa amin, kai ma kamar irin wannan addu'a kake ma kanka. So shi mu duka addu'an da muke ma kawunan mu, Allah ya karba muna wayannan addu'a duka baki daya. Yan Firdaus Pharmacy kuma branchin su suka bude daga Wa, Allah ya sa musu albarka ciki. Suna ba mu kashedi kullum, wai mu gaya muku, wai suna sayar da pizza, ka sai babu shakka, amma inda zaka order duka ka specify ga abin da nake nema. In ba haka ba, kai wasa an aza maka naman alade a kawo maka, ba bata kasuwa ba, saboda kiyaye musulmai muke son a yi wannan. Amma nasu nan babu wannan. In ka order, ka order, shikenan, zaka same shi fresh and halal. Allah ya tabbata mu da alkhairi. Mu dukan bukatu mu na alkhairi, Allah ka biya muna. Wanda ke cikin matsuwa rayuwarsa, Allah ka fidda mu cikin matsuwa, Allah ka fidda mu cikin matsuwa, Allah ka fidda mu cikin matsuwa. Allah ka yi muna wannan, Allah ka yi muna wannan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. وصلى الله على نبينا محمد كثيرا. قوموا إلى صلاتكم أثابكم الله. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام